Ma'ana, saboda haka komai yana sane kuma zai ɗauki mataki akan wannan lokacin. Sannan daga cikin tsari na hankali akwai lura da abun da zai wato ƙarshen al'amura. In na yi kaza, me zai biyo baya, alheri ne ko rashinsa? Kun ga lokacin da aka tsara Annabi alaihi salamu a Shi'bu Abi Talib, da shi da Banu Hashim masu wanda suka musulunta da wanda ba su musulunta ba, sai da aka tsere su shekara 3. Duk abin da za su siya na abinci sai an toshe, duk hanyar samu an toshe ta, ba a wace irin mu'amala kowace iri ce da su, ba a aurar musu, ba a aura a gurinsu, ba a siyar musu, ba a siya a gurinsu. Ba kwana 3 ba, ba wata 3 ba, shekara 3 ake. A lokacin sai na Hamza zai iya kashe irin Abu Jahal 100 a lokaci ɗaya, sai na Umar zai iya kashe irin Abu Jahal sau 100 a lokaci ɗaya, ga sai na Abubakar janar, ga sai na Usmanu. Amma annabi sai ce ku haƙura, kar ai komai, saboda lokacin yin bai yi ba. Idan da sun fita sun yi wannan, duk duniya a bayan wayancan take, to za su tsokano abin da in ya taso ya fi ƙarfinsu. To shine amfanin hankali, ya hange me zai biyo baya. Su kuma da yake masu hankali ne suka tsaya, ko da da rana ɗaya ba a samu ne ya silale ya ji ya faɗi bakar magana ba har tsawon shekara 3. Sannan Allah ya warware matsalar wannan ta jawo kuma ya zama kira ga addini, aka dinga bambantowa ana cewa in ban da gaskiya ba abin da zai sa a yi haƙuri akan haka. To wannan shine abin da hankali yake da shi.